على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin alfiqh maliki wa adillatuhu. Mun gama da mafhumatu daga kitabu da sunna ko? Kuma mun faɗi cewar a cikin mafhuman nan, a inda ake izina da su gaba ɗaya, akwai a inda yake zama shari'a, sai dai idan akwai mawani'u. Mawani'u guda shida ne. Maka na farko cewa ya zo makharajal galib, kamar faɗin Allah wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, ko kuma ya zo ta hanyar a faɗi ƙaidin ya zamanto saboda baiwa ne, kamar faɗin Allah huwa allazi sakhkhara al-bahra litakulu minhu lahman tariyan. Aka ce ba za a fahimci cewa ba za a iya yin kilishi na kifi ba. Yawwa, saboda me? Saboda ya zo ne a mahallin wato baiwa da Allah ya yi. Ko kuma ya zo makaraji na taukidi, an gane da Allah ya manzala ya cewa la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahidda ala mayyitin fawqa salasin illa ala zawjiha arba'ata ashhurin wa ashra. Bai halatta wata mace ta yi a takaba ba a kan mace ce fiye da kwana 3. Kawai doka to ashe duk wanda naka yi masa kai masa takaba kenan. A taukidi ake so a yi cewa matarka ce kawai idan ka mutu za ta yi wannan arba'ata ashhurin wa ashra din. Sai aka ce abu na huɗu kuma ya zamanto bayanin waƙi. Aka faɗa abin da Allah ya faɗa, la yattakhidul mu'minuna kafirina awliya min dunil mu'minina, saboda abin da ya auku ne a wannan lokaci. Ko kuma ya zamanto mubalaga ne, misalin faɗin Allah in tastaghfir lahum 70 marratan, saboda ba iya 70 nan a shine abin la'akari ba, an gane mubalaga ce, ko sau 70 za a yi ba za a amsa ba. Don an yi sau 80 fa duk ɗaya ne, ai gane ko? Saboda ba wai irga ake la'akari shi, mubalaga ce. Ko a ya zamanto saboda tambaya ce da aka yi, shine misalin da aka bayar fil ganin sa'i mutu zakatu. Akwai misali ma a can baya ko da muka taɓa faɗa sa wani karatu can na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka tambaye manzo Allah ya Rasulullah, ya sallar rana, ya sallar dare take? Sai ce salatul layli masna masna. Ko to a nan ba za a fahimci cewa ashe salatul nahar ba masna masna, ita ma masna masna ce. Ai an gane ko? Mafhumin ba zai zama haka ba nan wajen. To wayannan su ne kaidi guda shida wanda aka ce su ne mafhumi ba zai amfani ba a wannan gurin. To mun gama da bayani akan alkitabu da kuma as-sunna. Yanzu za mu shiga al-ijma, abu na uku kenan. Abu na uku daga cikin dalili na mazhabin malikiya shine ijma'i. Wa amma al-ijma'u, shi ijma'i fa huwa ittifaqu jami'il mujtahidina, shine haduwar gaba ɗayan mujtahidai fi asarin min al-usuli, a wani zamani daga zamanin nuka. Kaka ce a ai ijtihadi ya wato ijma'i ya riga ya kare. A bai kare ba. A kowane irin zamani za a iya samun ijma'i, kama irin wannan zamanin, an gane ko? Za a iya samun ijma'i, a ce manyan malamai su haɗu su tattauna, kowa wanda yake masani ba, malamai na gaske, ba malamai na research ba, yawwa, ba malamai masu takardu na jami'o'i ba, a malamai dai wanda sunan suka amsa sunan su malamai. Ai wani lokacin ma idan malanta ta kai malanta, ba za ka ji ana tambayar wai ina takardun wani ba ne. Yanzu shi da wacce a ce ina takardunsa? Me zai nuna ma? Eh, a ce Sheikh Ibrahim Sale ina takardunsa? Na fatan gani. Yawwa, to kaga irin wannan tsarin, misali a ce irin wayannan mujtahidan su haɗu na ƙasa-ƙasa a zamanin, a ce to za a yi magana akan abu kaza, kamar irin abin da ya faru a Makka a wannan zamanin namu na gurin jifa. Gurin jifa muna karanta askari, ana jigo ana cewa mutum ya ɗauki tsakuwa ka hasal hasfi, kamar irin wannan tsakuwa da ake jifa da ita. Sannan in ya je jifan nan ya yi bismillah, sannan ya tabbatar da wannan dutsen nasa ya taɓa wannan gurin da ake so a yi jifa a kansa. To sannan sai ya ƙirga, ya yi bismillah, ya jefa, ya tabbatar da wannan jifan ya ji. To amma yanzu sai ya zama wannan gurin idan da shi ne wanda ake ta magana a kansa har zuwa yanzu, to abin zai zama to ya yi kunci saboda yawan al'umma. To amma sai aka haɗu cewa me zai hana gurin nan, tun da asalin gurin ne, a ƙare masa wani gini mai tashi ya sama Sannan a ƙara faɗaɗa shi. Asalin dai wannan dutsen da ake jifa shine a faɗaɗa shi, sannan a yi hawa biyu, akwai hawa na sama, akwai hawa na tsakiya, akwai hawa na ƙasa. Duk wanda ya je kuma zai samu wannan gurin ya jefa. Idan ka jefi na ƙasa, ka samu asalin wanda ake jifa. In ka jefi na tsakiya ma haka, in ka jefi na sama ma, shine da ginin da aka jifa a kansa. To jama'a suka, malamai suka haɗu suka tattauna, kuma aka zartar da wannan, aka tabbatar da shi. An gane? To kaga wannan shine a ijma'i na haɗuwar malamai na zamani daga cikin zamaninnika. An fahimta? To wannan shine abin da ake kira da ijtihadi. Ba da wafati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan wafatin manzon Allah. Abin da zaka ce bayan wafatin manzon Allah, saboda ba a yin ijma'i a zamanin manzon Allah. Ai gane ko? Yawa, ba a ijma'i zamanin manzon Allah. In zamanin manzon Allah, to wani irin ijma'i kuma? Ana magana ga annabi jagora gaba ɗaya, ba magana ijma'i. Amma bayan kaurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan, ana wannan sai ijma'i yazo. Yawa, babu ba aya da ta faɗi wannan abun, ba hadisi da ya faɗi wannan abun, amma ga abun ya faru yanzu, ya za a yi? To sai a ce to ulul halli wal aqd su zo. An gane? Dama a gurin dan wa'in wa'in kai ya zo gurin. An gane ko? Yawa, dan wa'in wa'in kai ya zo gurin, sai ya koma gefe, malamin sa ake magana da shi. Yawa, sai manyan malamai su haɗu sai a tattauna irin abin da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin sahabbai, kuma zamanin ma bayan ƙaurar, wato a irin abin da ya faru a zamanin a wato kamar mas'ala al-mushtarika, ko mas'ala mushtarika ta gado. Ai wani abu ne ya faru asali a cikin gado. Akwai wayanda ake kiransu al'asaba. Su al'asaba su ne wayanda su asibci suke yi, su ba su da farilla a cikin littafin Allah, su kawai jira suke yi, kowa an ba shi rabansa, mai rabo ya ɗauka, eh, to me ya rage? To wannan namu ne. Su ne asibai. An fahimta? Sannan kuma akwai wayanda su ba asibai ba ne ba, akwai yan uwa ummai wanda su suna da farilla a cikin littafin Allah. To sai aka zo aka yi rasuwa, miji aka ba shi rabi, an gane ko? Sannan ga wato uwa aka ba ta sudusi saboda akwai ta'addudul ikhwa, an gane? Sannan sai aka sami yan uwa ummai, su kuma aka ba su wato a sulusi. To wannan sulusin da aka ba su sai zaman to ba komai. Ga kuma yan uwa abbai fa shaqiqai, uba da uwa duk sun hada. Sai aka to ku masu uba da uwa yaya? Suka ce a mu jira muke kowa ya ɗebi rabansa, mu ɗebe sauran. Sai to ayan dai bai komai ba komai. To yanzu ya za a yi? Sai da na Umar ya ce to wannan haka dai shari'a Allah ta tabbatas. Yawwa, miji ya ɗebi rabi, in an raba dukiya gida shida, miji ya ɗebi rabi, uku kenan ko? Uwa ta ɗauki ɗaya, sudusi kenan ko? Ƴan uwa da ummai sun ɗauki kashi biyu, wanda dama shi ya rage. Ta kaga babu komai yanzu. Sai aka ce to yanzu ya za a yi? Aka ce to ai wannan shine rabon da aka yi. To da aka yi rabon nan shekarar farko zamanin Sayyidina Umar, sai kowa ya tafi. To haka Allah ya kaddara, ba ya da zani. Shekara mai zuwa sai aka sake samun irin wannan alƙalancin ya zo. Sai da Umar sai ya hukunci irin yadda ibara. ‘Yan uwa shaƙiƙai wanda suka haɗa uwa da uba suka rasa komai, wannan kuma uwa kawai suka haɗa, amma sun sami kashi biyu a cikin dukiyar uba. To sai aka ce to yanzu ya za a yi? Za su tafi, sai wayan suka ce a Aminu Mu'min, muna da magana. Ce menene? Sai ce Allah hab anna abana himaran au hajaran mulkan fil yammi aw laysat al ummu tajma'una. Yace Allah a sa baban nan namu sai a sa ma jaki ne shi, ko a sa ma shi wani dutse ne wanda aka jefa shi a cikin ruwa. To ai mu uwa ta hada mu da wayannan mutanen da aka ba su kashi biyu, mu aka hana mu komai. Ai uwa ta hada mu, a sa mu ba uban ma baki ɗaya, ko ba haka ba ne? Ba uba ne zai yi wannan tashin hankalin ba, to a sa ba shi baki ɗaya. Sai ce to eh haka ne. To yanzu abin da za a yi, waccan kashi biyu da aka samu, ku haɗu baki ɗaya da ku shaƙiƙai da su da ummai, ku je ku haɗu baki ɗaya ku ci ku yi amfani da shi. To wannan kaga babu shi a zamanin Sayyidina Abubakar, ba yi shi zamanin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan auli da ya faru na ƴan uwa da miji, ana ji ko? Ƴan uwa guda biyu wanda suke neman me? Sulusani, da kuma miji da yake neman me? Nisifi. Wace dukiya ce za a raba a samu wannan dukiya a cikinta? Ai mun yi a raban gado ko cewa akwai gidan biyu, Malam Salisu, kai karam kai ne muka yi ko? Da gidan biyu Ko da gidan uku, da gidan huɗu, da gidan shida, da gidan takwas, da gidan 12, da gidan 24. Haka ne? Wayannan su ne abubuwan da ake rabon gado da su. To shikenan, yanzu a cikin wayannan gidaje baki ɗaya, ina ne za a samu wato sulusani kuma a sami nisfi? Misali, ba ka tsallake gidan farko inda har zai iya biyan buƙata. Sadaka a wannan gida na gida, wato inda za a samu sulusani, a samu kuma shida shida, ko? Don ka ɗauko biyu ba za a samu ba. In ka ɗauko uku za a iya samun sulusani, amma za a iya samun sulusani biyu, za a iya samun nisifi ba za a samu ba. Gidan huɗu za a iya samun nisifi, eh, za a samu sulusani, ba za a samu ba. Gidan shida ba duk za a samu. Ayan gane ko? Yanzu a gidan shida za a samu sulusani shine nawa? Eh, sulusani huɗu, a'a, hudun kenan. Za kuma iya samun nisifi nawa kenan? Uku. To shikenan, sai aka zo aka samu rabon gadon mai sulusani, yan uwa shaƙiƙai, da kuma wato nisfi miji. Yanzu ya za a yi wannan? Zamanin sayyidina Abubakar ba a yi ta ba. Dama zamanin manzo Allah babu ita baki ɗaya. Zamanin sayyidina Abubakar ba a yi ta ba. Sai zamanin Sayyidina Umar sai ta zo. Sai aka ce to yanzu ya za a yi? Za ka ce to abin da za a yi, annabi dama ya ce afradukum Zaidun, wanda ya fi ku sanin ilimin gado shine Zaidu. A kira Zaidu. Aka kira Zaidu. Abdullahi bin Abbas shi wannan masanin tafsirin Qur'ani ne ko? Aka kira Zaidu. Zaidu, ya kake gani? Sai Zaidu ya ce to shi abin da yake gani a wannan mas'ala, me zai hana wato a kowanne a bashi rabansa yadda Allah ya ce, amma a shigan musu da wato wani abu wanda zai zama wato kamar ƙarin ruwa? Shine abin da malamanmu na zaure suke kiransa auli. Auli, an gane shi? Wannan auli shine Malam Aminu, Allah ya masa rahama, yake cewa kamar furace da take kulle guri shida, da aka zo aka yi ta shida, sai aka ce to ai mutanen guda bakwai ne, yanzu ya za a yi? Sai aka to duk a dawo da su a cure su guri ɗaya, sai a yi kulli kulli wanda zai kai bakwai. Ina fatan gane. To wannan shine abin da ake kiransa auli. Sai sai a yi aulun guda ɗaya. In aka yi aulun guda ɗaya, kaga a ciki za a sami sulsani, shine wancan lissafin da muka yi na ɗazu, guda huɗu, sannan a samu nisifi guda uku, kaga bakwai kenan maimakon shida. To wannan shine auli. Saboda haka wannan ijma'in sahabban manzon Allah duka sun haɗu akan wannan. Za mu zo nan gaba a wajen raddin da za a yi wa Ibnu Hazmi, sai ce a nan wajen da an yi kuskure. Ijma'i ya haɗu ya kuskure jama'a, kuma musamman ijma'in da ya fi kowane ijma'i girma zamanin sabon manzon Allah, ga Sayyidina Umar, ga Zaid dan Sabit, ga Abdullahi bin, ko da shi Abdullahi bin Abbas, shi wannan aje shi ake a gefe tukunna zuwa wani lokaci, an gane a wannan matsalar. To shi abin da wato Ibn Hazm yake cewa, da an gabatar da abin da Allah ya gabatar, a jinkirtar da abin da Allah ya jinkirtar, da shi kenan ba ruwanmu. Aka ce to ya za a yi? Sai a duba a ga tsakanin miji da 'yan uwan nan, wa Allah ya fara faɗa a cikin Alkur'ani? Yusikum Allahu fi auladikum lidhakari misla. Ai kaga a cikin wannan ayar, a aya ta biyunta ko wala kum nisfu ma taraka azwajukum. So haka wannan ayar tunda ita aka fara gabatarwa, to sai a fara ba miji abin da yake kawai ba 'yan uwa mata. A to ai an cutar da 'yan uwa matan nan domin haƙƙin su bai cika ba. Shi kuma Allah ya ce haƙƙi ne wanda shi yarba, haka za a ba kowa haƙƙin sa yadda ya kamata. Da saboda haka shi sa ma a ɗauki maganar Ibn Hazmin ba, bare kuma dama dole zai ɗauki maganar Ibn Hazmin, to dole sai ya kuskurantar da sabon manzon Allah. An gane ko? Saboda haka wannan magana ba ta yiwu ba. Saboda haka mu gane dai ijma'i zai iya yiwuwa a kowane irin zamani. Ina fatan gane. A ba da wafatar Rasulullahi sallallahu alaihi hukumi waqi'atin min alwaqa'i, a bisa hukuncin wata waqi'a daga cikin wato alwaqa'i, abubuwan da suke faruwa. Qala Abdullahi ibn Ibrahim al-Alawi, babban malamin nan Abdullahi ibn Ibrahim al-Alawi a Shinkiri yana faɗa, wa huwa al-ittifaqu min mujtahidil ummati min ba'di wafati Ahmadi wa adl kan fil asri wal muttafaqi alayhi fal iga liman amantuki. Wato wa huwa shi a wato abin da ake nufi da ijma'i shine al-ittifaqu, haɗuwa, min mujtahidil ummati, daga mujtahidai a cikin al'umma, ba wai kowa da kowa ba, min ba'di wafati Ahmadi, bayan kauran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa adliqan fil asari, Malam ya ce ka wawaita a kowane irin zamani, kaka ce a sai a zamanin sahabbai ko zamanin wato salaf na farko, a har khalaf, har kowane lokaci. Wal muttafiqi alaihi, da kuma abin da aka yi fal ilga liman amman tuqi, wato ilga'i ya sauwa in tuqi an kore shi liman amma ga wanda ya zamanto ya gami. Ma'ana kan samu wasu su nuna cewa su ba su yarda da ijma'i ba, wanda kuma wannan kuskure ne babba, Allah ka kiyaye mu. Ila qaulihi, har zuwa faɗin sa yake cewa wa huwa hujjatun, wannan hujja ce, ai annal ijma'a hujjatun indal jami', shi ijma'i hujja ne a wajen malamai gaba ɗaya, khilafan lin nazami wa shi'ati wal khawarij, wato saɓani ga Nazzam da Shi'a da Khawarijawa. Nazzam din wani jagora ne na su a Shi'a din. To liqauli ta'ala, saboda Allah ta'ala ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wannan aya an ce a zamanin da aka zo wani dattijo ya zo gaban Imam Shafi'i yake tambayarsa me hujja a cikin addinin Allah, ya ce littafin Allah, ya ce bayan sa fa sai ce sai hadisin manzon Allah, ya ce bayan sa fa sai ce sai ijma'i, sai ce na dalili. Shi Shafi'i a wannan lokacin kawai tunda ya ji ga bakin Maluku shi ba ruwansa, amma a wannan lokacin sai ce masa ina dalili. To sai Shafi'i kuma sai ya shiga daidayinsa saboda bai san ina dalilin da zai kama masa ba. Dan a wajen ba zai ce Maluku ne ya ce ba, a yan gane ko? Eh, kuma a wannan lokacin Shafi'i ya kai matsayinsa na matsayin Shafi'i. Saboda ka to sai ce to wannan magana da ka faɗa zan baka kwana 3, ƙila a wutar wayan ma sati guda zan dawo kai mun bayani. Bawan Allah nan ya tafi. Tun da Shafi'i aka yi wannan abin sai zama kamar ya fita daga hayyacinsa, ya koma gida bai fito ba sai bayan kwana 3 duk a rami. Sai da ya fito, yana zuwa a ranar da ya fito, ranar wannan dattijin ya dawo. Sai ce yaya maganar mu? Sai ce ai hujja saboda Allah ya ce wa man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Sai ce to Allah ya takaita maka kai faɗi daidai. Sai ya tashi ya ba gurin. Shafi'i yake ga wa ɗaliban, ya ce sai da na sauke alqur'ani kila sau 10, kila sau 30, duk sauka ina yi ina komawa ina roƙon Allah ya haska min in gano ina ne dalilin ijma'i a Qur'ani. To sai da ya zo wannan aya ya gano, tunda Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, wanda ya saba wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, yabu wannan tafarkin mu'minai. Ashe tafarkin mu'minai shine ijma'in da suka haɗu, su sun haɗu mu'minan, kai sai kace a'a bari ka bi wani tafarkin ba nasu ba. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannama, za kuma mu kona shi a wutar jahannama, wa sa'at masira, sannan kuma za makoma ta munana. Wannan aya ina jin aya dan tamori ma na karanta masa ita a wajen muqabala ko? Eh, na karanta masa ita. Tunda shi ma kaga ai wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, mu'minan sun yi gabas, shi kuma yayi yamma. To kaga shi nan dai Allah in Allah ya zai shiri zai shiri, domin dai wallahi ma tawalla wa nusli jahannama tana nan. To wasubutul wa'idi ala al-mukhalafa, tabbatuwar narko a bisa sabawa, ya dullu ala wujubil mutaba'ati lahum fi sabilihi, wannan tabbatar da wajibi ne a bisu a tafarkin su. Wa huwa qawluhum, wannan shine faɗin nasu, aw fi'lun ko kuma wannan aikin nasu. To wali qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda Annabi sallallahu yana cewa la tajtami'u ummati ala dalala, al'ummata ba za ta haɗu akan bata ba. Amma kaga su dan tamore ai su a wurin su da al'umma su akan bata, ya zaman da hauka. Allah dai ka kawo mana masu hankali da su gane al'amura. To abu na maganar ijma'i kenan ko? Sai abu na huɗu, amalu ahlul Madina. Wannan yana daga cikin babba daga cikin wato asali daga asalan mazhaban Malikiya, wanda kusan ma mazhabar Malikiya ta kaɗaitu da shi a cikin asalai na sauran mazhabobi. Dan duk mazhabobi akwai wancan abin da na faɗa aka faɗa a baya, amma wannan iya namu ne Malikawa. To bara mu ji menene shi amalu ahlul Madina nan ne. Wa amma an ala amal ahlul Madina, amma wannan aikin da ake magana, fa huwa ma amila bihi ahlul Madinati min fi zamanin makhsusin, Shine abinda malaman Madina suka yi aiki da shi a wani zamani keɓantacce. Kanka ce a ai kenan ne wani ma ɗan ya ja zauna a garin Madina, ko ba haka ba ne ba? Yanzu ba su yan jami'ar Islamiyya ba haka suke cewa ba, sun je sun zauna a Madina, saboda haka sun je sun ɗebo abubuwan da suka ɗebo, dole su yaɗa mutane shi. Ba irin wannan malaman ake, malaman kirki na gaske ake magana, waɗanda in sun gabar na sai sun hana. Ba irin yadda su yanzu suna ganin abin da wannan walil ahad ɗin ke na rashin mutunci a cikin Makka, amma ba wani malami da ya isa ya magana a wannan gurin. Saboda duk malamin da zai magana za a wulaƙanta shi. To ba gwara a wulaƙanta ba ka bi tafarkin magabatanka. Yanzu duk malam, yanzu kana malami kai shuru, kana ganin ana wannan da'ara a cikin Makka, a cikin haramin Makka, Makka da Madina wanda Allah ya tsarkake su, ana shigo da arna daga cikin America suna zuwa suna abin da suka ga dama. An buɗe gidan rawa, an buɗe gidan karta, an buɗe gidan komai, ga sunan kala kala a ciki. Kuma abin takaici, a ɗakin Allah, wato gari mai girma irin Makka, amma a cewa shi kenan sai a yi shiru kawai a zira ido. Allah kai mana maganin su. Kuma dama a nan da ke son magani jama'a, wani lokaci can muna raddi a cikin littafin Awasim, an yi wata magana cewar wato Annabi sassan ya faɗa cewar Dujar zai je ko'ina, amma ba zai shiga Makka ba, ba zai shiga Madina ba. An gane? Sai aka to wasu daga cikin 'yan Izala a wannan lokacin suka yi ta rigima cewa a to idan da Izala ba gaskiya ba ce, me yasa suka zo suka cika Makka, suka ma cika Madina? To ai wannan hadisin ya warware komai. Abinda hadisin ke faɗa yana cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa Dujal ba zai shiga wato Makka ba, ba zai shiga Madina ba. Mala'iku za a sa su dinga yi mata gadi. Sannan idan Dujal je bakin ƙofa zai tsaya, ita Makan tairawa, Madina tairawa, dukkan munafikin da ke ciki da kafirin da ke ciki sai ya fito ya bi Dujal. Ita kuma Makka da Madina tana nan yadda take, amma kafiran ciki da munafikan ciki, kaga wannan ya tabbatar da cewa za a samu kafiran kenan, za a samu munafikan kenan a ciki. Yawa, amma za su fito lokacin da Dujal zai zo su bi shi. Eh, lokacin da kasa za su ta yi tsarki. Eh, amma wannan ko ba komai mu ba su girmama mana manzon Allah ba, ba su girmama mana haramun lahi ba wallahi. Allah ya kama na ɗauki a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa huwa zamanu sahaba, wannan lokacin da ake magana shine zamanin sahabban manzon Allah, wa zamanin kibar tabi'in, da zamanin manyan tabi'ai. Wa kana fi ma dariquhun naqalu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la gaira. Kuma ya zamanto wannan abun tafarkin sa ciratowa daga manzon Allah, ba wani wannan tafarkin ba. Wa qad ashara ila zalika sahibul maraqi, wannan malamin da muka yi magana yanzu yayi ishara zuwa ga wannan fi kauli a cikin faɗinsa, ya ce wa aujiban hujjiyatan lil madani fi ma ala tawfiqi amruhu buni. Yace wa aujiban, ka wajabta, hujjiyatan lil madani, wato hujja na amalu ahlul Madina, amma a wani lokaci fi ma ala tawfiqi amruhu buni, a cikin abin da aka gina lamarinsa ala tawfiqi, amsa tawfiqi, ma'ana an samu dacewa daga shari'u. An gane ko? Yawwa, an samu dacewa daga shari'u bisa wannan al'amarin. Wani Taqiyuddin Ibn Taymiyyah al-Harrani kalamun nafisun. Babban malamin nan Ibn Taymiyyah al-Harrani yana da wani zance mai kyau mai ƙayi fi sihhati amal ahl Madina, a cikin ingancin aikin malaman Madina. Bal barma innahu afrada shahadatahu ala sihhati usul al-madhhabi. Shi yayi littafi ma na musamman a bisa ingancin asalin wannan mazhaba bi kitabin da wani littafin mai suna Sihhatu Usuli Madhhabi Ahli Madina. Wa fihi yaqulu, a cikin sa yana cewa summa man tadabbara usul al-islami, wanda duk yayi la'akari da asalin musulunci wa qawaid shari'a da ƙa'idodin shari'a, waje da usul Malikin, zai ga asalin mazhabar Maliku wa ahli Madina asahul usul wal qawaidi, su ne asalin, wato su ne mafi ingancin asalai kuma mafi ingancin ka'idoji. Kun san akwai usul fiqh, akwai kuma qawaidul usuli, qawaidul fiqhiyya ko? Yau wato za Ibn Taymiyyah da kansa gashi yana ba Hanbali, ya ce shi yafi inganci na Malikawa fiye da sauran mazhabobi. Wa idza ta'arada khabarul wahidi ma amal ahl Madina, idan aka sami an samu khabarul wahid, hadisin mutum ɗaya, ana ji ko? Za mu magana akan ai mun shayi ba ko? Shi an ce khabarul wahid Shine hadisin da wato yake shiyanci mutawatiri. Shi hadisi mutawatiri shine hadisin da sahabbai da yawa suka rawaito daga manzon Allah. Shi ko khabarul ahad ko khabarul wahid shine hadisan da sahabban da suka rawaito gaba ɗayan su ba su wuce mutum biyu zuwa uku ba. Akwai hadisi wanda ake kiransa garibi ko hadisin mutum ɗaya, sahabi ɗaya ne ya rawaito, kamar innamal a'malu bin niyyati. Akwai hadisin mutum biyu, wannan azizi ake kiransa ko aziz. Kuma akwai hadisin mutum uku, wannan mashhuri ake kiransa. To amma dukkan su wayannan ana kiransu khabarul ahad, hadis khabarul wahid kenan. An gane? Idan aka samu khabarul wahid, hadisi ne wanda sahabi ɗaya ya rawaito, ko kuma hadisi ne wanda bai cika ƙa'idar tawaturi ba. Shi hadisi mutawatiri shine hadisin da sahabbai da yawa suka rawaito. An gane? Yawan nan nan gaba za mu dan karanta kaɗan a ciki, ba dole sai ya kai adadin da suke cewa ba. Akwai dai mashahuran hadisai kamar wato hadisin man kadhaba alayhi fa bawwa maqalu minan nari. Kaga hadisi ne wanda mutum sahabbai 100 ne suka rawaito shi. Akwai hadisin shafar huffi, sahabbai 70 ne suka rawaito shi. Akwai haka irin wayannan. To kaga wannan hadisai ne mutawatirai. In hadisi mutawatiri kace ka baka yarda da shi ba, to kamar kana inkarin ayar Qur'ani ne. An gane? Amma hadisi ahadi shi wannan idan mutum ya ce bai yarda da shi, to wannan fasiki ne kawai, ba za a yi masa wani hukunci ba na abin nan. To mu gane, idan aka samu khabarul wahid ya zama yayi saɓani da amal ahlul Madina, fa innahu yuqaddamu amal ahlul Madinati, sai a gabatar da aikin malaman Madina, bina'an ala annahu min an-naql mutawatir. Saboda me? Shi ma amal ahlul Madina ai naql mutawatir ne. Bari mu ba da misali jama'a. A muna karanta hadisi a cikin Bulugu Maram, akwai shi ko, cewar akwai sawoyi guda uku da aka hana misalla a cikin su, aka hana ma binne matattun mu a ciki ko bullowar rana, faduwar rana, da lokacin da rana take garjin rana ko zahira, garjin ranar nan. To amma ita garjin rana ana ji a wannan hadisin, hadisi ne na ahadi, ba hadisi ne mutawatir ba, musamman tsakiyar hadisin, don shine abin da aka yi takhsisin sa da amalu ahlul Madina. Amal ahlul Madina ya tabbatar da yin sallah nafila a lokacin garjin rana ya halatta. Saboda me? Saboda amalu ahlul Madina. A hadisi ya zo a cikin Muwadda, Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi, yakan fito masallaci. An gane? Akwai da duma da ake sawa ko a cikin gidan Aqilu ko dan Abi Talib, wanda ake a rataya ta, idan ya fito rana ta taba wata zo daidai wannan gurin, sai a fito ta da sallah. To Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi, in ya fito zai samu mutane suna ta yin nafilfili a masallaci, kuma lokacin garjin rana ne. Kaga sai aka yi taksisin wannan amal ahlul Madina da me? Da cewa shi ne, domin shi wannan ai na kallon mutawatir ne, domin sahabbai sun yi, Sayyidina Umar ya gani, Sayyidina Umar zai gana barna shi ne. To saboda haka sai aka ɗauki wannan amal ahlul Madina ne, wanda shi ma bi manzilatil naqal mutawatir. Qala Ibn Rushd, Ibn Rushd ya ce mazhabu Malik, mazhabar Imam Malik, annal amala, cewa amalul mutawatir irin wannan aqwa indahu min khabar al wahidi, shi yafi ƙarfi a gurinsa fiye da a ce wannan hadisi ne na mutum ɗaya. La'anna al'amal al-muttasil bil Madina, domin aiki wanda yake ya sadu daga Madina, la yakunu illa an tauqifin, ba zai kasance ba sai daga tauqifi, ma'ana a ce ai daga Allah, daga manzon Allah, ko an samu nasi na sabon manzon Allah da suka yi wannan abu. Fa huwa yajri majara ma nuqila naqal mutawatir min al-akhbari, zai tafi magudanar abin da aka cirato irin wato daga mutawatiri daga hadisai. Fa yuqaddamu, sai a gabatar da shi ala khabar al-wahidi, amsa khabar al-wahidi, wa ala al-qiyasi, kuma a gabatar da shi amsa qiyasi. To wa qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce, al-Maliki, malamin alqaliyar, musta'anisan bi qawlin Nakhai, yana mai kafa hujja, yana mai so ya kawo dalili da faɗin Nakhai, Ibrahim an-Nakhai, an gane ko, malamin malamin Abu Hanifa, ɗaya daga cikin sigaru tabi'i ne shi ma. To Ibrahim an-Nakhai yana cewa, lala ku zan nan da kyau, law wajadtu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ice da na ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yatawadda'una ila al-ku'aini, na ga suna yin alwala zuwa ku'u, ana ji ko, la tawadda'tu kazalika, da ni ma haka zan yi. To amma ita alwala zuwa ina ake yi? Fakasulu wujuhakum wa aydiyakum ila ne ila marafi'i ko. Shi sai da ya gansu iyanan suka tsaya, to shi ma da iyanan zai tsaya.
Ayan gane ko? Yawwa, saboda mu gane amal mutawatir kenan. Yau ba zai yi a ce ana ta ganin abin da ba daidai ba a yi shiru a kansa. Wasa daga ice yayi gaskiya. A nan ma nake so in ƙara tuna da wani abu ma. An san akwai ya ake yin kiran sallah ne? Kiran sallah kala biyu ne ko? Akwai kiran sallan Makka, akwai kiran sallan Madina. Ina fatan gane. Kiran sallan Makka shine wanda ake yin kabarbari guda huɗu a farko. An gane? Yawwa, kabarbari guda huɗu a farko. Sannan tashahhudi guda huɗu. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna rasulullah. An gane? Yawwa, kabarbari huɗu, sannan kuma tashahhudi shi ma guda huɗu. Amma kiran sallan Madina wanda mu shi muka ginu a kansa, mu Malikawa. Ina fatan gane. Kabarbari guda biyu ake. An gane? Tashahhudi ko guda takwas ake yi. An fahimta? Yawwa, saboda haka yadda ake kiran sallah, in ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, biyu kenan ko? To za ka faɗi, za ka yi tarji'i. Za ka fara ashhadu an la ilaha illallah da lafazi mafi ƙasa fiye da wanda ka fara yi da farko. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan sai ka ɗaga muryarka fiye da yadda kai yanzu, irin yadda kai a farko. Sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. An gane ko? Yanzu an samu kenan? Takwas. Can kuma ga nawa? A'a. Kabbara farko da aka yi ba biyu aka yi ba? To ga biyu ga takwas, nawa kenan? To, hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala falah, hayya ala falah, nawa kenan? 14. Ana irga? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. To wannan shine yadda ake kiran sallah. Ina fatan gane. Yau dan mu gane da yawa wani lokacin kawai sai abu a tare kiran sallah. Da zan na jin kiran sallah da aka yi yanzu, sai na ji ba a yi tarji'in ba, sai na ga to shi ba a Maka yake ba, a Madina yake ba, a Kano yake kawai. Ai an gane ko? A Kano kawai yake mai wannan kiran sallah. Yau sadaka inda za a kiran sallah ga yadda ake, kuma haka aka rawaito shi kabirin an kabirin. Sannan mu gane inda za ka gane girman amal mutawatir, ana ji da kyau, shine hadisin da Bilal ya rawaito cewa, wato hadisin da aka rawaito cewa umira Bilalun an yashfa al'azana wa yutira al'iqamata. An umarci Bilalu yayi wato ya biyanta kiran sallah, ma'ana duk abin da za a kiran sallah ya zama guda biyu ne. Wa yutira al'iqamata, ita kuma iqama duk abin da za a yi yayi zama ɗaya ɗaya ne. To jama'a, wannan nassi ne fa a cikin Sahih Bukhari da Muslim. An gane ko? An wato umira Bilalun an yashfa al'adana wa yutira al'iqama, lafazi ne cikin Sahih Bukhari da Muslim. An gane? To jama'a, haka ko ake a kiran sallah da iqama? Eh, ba ka ake ba ko? To ashe wannan za mu gane, ashe aikin da aka samo shi mutawarasi shine aula mafi tabbatuwa fiye da hadisi. Kun gane ko? Yanzu misali, wani kawai yau ya musulunta, ko ma a can kan dutse yake, bai taba jin ma kiran sallah ko ina ba, sai kawai karanta wannan hadisin, sai an ce ai umira Bilalun, an umarci Bilalu an yi tira iqamata, ai wato an yashfa al'adana, yayi wa kiran sallah bibi biyu, wa yutar iqamata, sannan iqama kuma mata dai dai dai. Kaga ya zai yi? Ina zuwa ta ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna rasulullah, haka har zuwa ƙarshe ko la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko ba haka ba ne ba? Ba haka shine yashfa al'adana ba? Wa yutir al-iqamata, in ya zo sai ce Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Ko ba haka ba ne ba? Har zuwa ƙarshe la ilaha illallah, shiru kawai bakin sa. Amma ai ba haka ake yi ba ko? Yanzu ka zo iqama ya zaka yi? Abu na farko ce zaka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ce ba ka ce wa yutir iqamata, me yasa ba zaka ce Allahu akbar guda ɗaya ba? Saboda ba haka aka gano ba kabirin an kabirin. Dan mu gane girman amalu ahli madinatin nan da ake magana a kansa, yadda aka rawaito daga malaman Madina wanda su ɗaliban sahabbai ne, an fahimta ko? Su kuma ɗaliban manzon Allah ne. Dan irin wannan ya faru zamanin Imam Malik, Imam Abu Hanifa.
Ɗalibin Abu Hanifa, Abu Yusuf, ba ya zauna gurin malamin sa Abu Hanifa, ya zo suna magana da Imam Malik, yana cewa ai shi mu da nabin da ake magana zamanin manzon Allah, ai mu da nabi ne wanda sai an dan hada, an dan rage, an dan hada da wani abu. Malik ya ce a'a, ai mu da nabi cif ake cika shi kawai a zuba. Yace a'a, ai mu malamin mu ya gaya mana sai an hada. Sai ce kaga dakata. Sai Malik ya tashi, sai shiga cikin gida, sai ya ɗauko masa mu da nabin da manzon Allah yake amfani da shi. To kaga yanzu wannan ba shine kat ba? Yace to gashi yanzu ƙara mun ka rage mun daga yadda za yi. Ai an gane ko? To sai kaga su wato wannan shi ne abin da amalin mutawaris kenan, wanda shi yafi ƙarfin karatu, yafi ƙarfin a ce an yi wato karatun in an buga da shi bajewa karatun zai. Ai an gane ko? To Allah ya samu dace. To saboda haka ya tawadda'una illa ku ayin la tawadda'tu kadhalika. Sai ce wa sadaqa Ibn Arabi, ce wannan abin da Ibrahim an-Nakhai ya faɗa yayi gaskiya, li'annahum, domin su wayannan sahabbai, ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallama la yatrukuna al-amala bima sami'u, ba za su iya barin abin da wato aiki da abin da suka ji ba, idza samata sama'u, in dai wannan jin nasu ya tabbata, illa bi dalilin akhar misluhu, sai da wani dalili daban wanda yake misalin wannan, yadda yake dalili daga Allah, su ma wannan dalili ne ma daga Allah. Saboda haka fa amalu ahlul Madina, aikin malaman Madina, muqaddamun inda Malikin, abin gabatar wani azumi Imam Maliku, alal khabar al ahadi, absa khabar al ahad. Wa misaluhu, misalin wannan, ihtijajuhu ala nafi khiyar al majlis, kafa hujjar da Maliku ya absa kore khiyar al majlis.